Sai raba akwai wata magana da ka taɓa.
Eh.
Bari in gaya maka, ko ɗana ya yi min wannan ya gama mu. Ɗana in yi min wannan ya gama mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da ganin nan bana neman gayyar soja. No, Kwankwaso multibillionaire ne shi. Multibillionaire ne shi, amma duk wanda zaka tambaya a gidan Kwankwaso ba ya da kokobo. To in Allah nan ya ga dama, gwamnan nan ba ga ne. Wannan dan kai ne nake gaya maka haka, saboda bani da mind zan iya zauna cewa ai sai ka zo mun zauna an yi wani waye waye waye.
Babu wani abu ranka.
Ai Allah ma ya ƙara wannan masifar da ake ciki a yanzu a rashin aiki da ake da shi a Najeriya da matsalolin da aka shiga. Wallahi babu gwamnatin da aka samu a Kano ake cuwa-cuwa, ake rashin mutunci irin wannan gwamnatin. Da ɗaki ba shi san inda yake kansa yake masa ɗaki ne san inda yake masa. Abin da nake gaya maka wannan magana dan kai ne, in wani ne wallahi bai san saurare shi gaya masa wannan magana ba. A yanda aka rena ni, na zama saniya, na zama kamar kuka kawai. Kowa ma ya taso ni zai zo ya ɗebo wa zancen banza ya kawo. Ni ake iya zuwa a yi wa irin waɗannan zancen banzan. Me asara ta annabi Gandujan aka ci gaba da yi? Me asara ta? Kuɗi zan samu. Me asara ta? Kalma ɗaya na faɗa na ce yanzu in dai mutum zai iya kama ne zai kai ni kotu wai akan na faɗi ƙarya, kana nufin in ya gana taksi na 50,000 zai ƙyale ni?
Wallahi ba zai bari.
Alhaji, a wannan zamanin in fita ni ba zaci kuɗi wani ɗan bura uba dan kawai zai goyi bayana, kawai tunanin cewa zai zo kawai in ɗauka kuɗi.